Saboda wannan walima, wannan yana nuna yadda ya kaddara wannan walima ya mutunta ta. Muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma a kusa da ni sai ga ni tare da babban malami na mahaddacin Alkur'ani mai girma, wanda wato muke wa take da ɗan birni, wanda shekaran jiya kun ga abin da ya faru, waɗanda suke bibiya a social media, wato jijjigar tebur na karatu Alkur'ani mai girma a gada Abuja, Alhafiz Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A gurguje, abin da nake so in shi shimfiɗa a kansa shine wato matsala wadda ta shafi tauhidi da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ba mamaki idan malam ya zo shi kuma sai ya ɗora akan abin da ya shafi haƙoƙi da shawarwari ga wato ainihin mata game da abin da ya shafi zamantakewa na auratayya, wanda haƙƙi mafi girma da yake kan bawa a wannan rayuwa shine haƙƙin Ubangiji akan bawansa. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Mu'az bin Jabal, sai yake ce masa: "Ya Mu'az, atadari ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah?" Shin ya kai Mu'az, ka san haƙƙin da Allah yake da shi ga bayinsa, kuma ka san haƙƙin da bayi suke da shi ga Allah, wanda suke jiran dako Allah ya musu? Sai Mu'az bin Jabal ya ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzunsa ne suka fi sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Haqqullahi ala al-ibadi", haƙƙin da bayi Allah yake da shi ga bayi, yake da shi a kaina da ke da ita da ku ga baki ɗaya, shine an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi shi kaɗai, kada su haɗa shi da komai, kada su yi tarayya da shi da komai. Duk abin da ake cewa tauhidi ne, duk abin da ake cewa ibada ne, ba a jingina shi da kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Mafi girman kuskuren da zaki shine kafar ki ta taka farfajiyar alkiyama kina daga cikin jeren giyar waɗanda suke yin shirka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙawali ne da Allah yi, baya yafewa, baya gafartawa a yi shirka da shi, kamar yadda ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haƙiƙa baya gafartawa ya yafe a yi masa shirka. Duk wadda ta mutu tana yi wa Allah shirka, tana zuwa gidan bokaye, ko tana zama da jahilci wanda zai iya ɗaukar talalabiya ya ɗauke ta ta faɗa cikin wasu ayyuka waɗanda suke walwali musulunci, kamar izgili ga ayoyin Alƙur'ani mai girma, izgili da sunna ta manza Allah sallallahu alaihi wasallam, izgili wa masu addini, yana daga cikin abin da yake walwale wa mutum musulunci. Haɗa Allah da wani a wajen roƙo ko a wajen neman agaji ko a wajen wato ainihin neman tawassuli da shi yana daga cikin abubuwan da yake walwale wa mutum musulunci. Hatta irin kalmomin da kuke amfani da su ana ganin kamar ba koi ba ne, ki ce wa mutum "dan Allah dan Annabi". Faɗin wannan kalmar, idan a bisa ilimi da yaƙini ka faɗe ta cewa ka san kuskure ne, yana daga cikin abin da zai iya kai ke walwale miki musulunci. Kuskure ne abin da Allah yake yi shi shi kadai, ki jingina wannan aikin zuwa ga wani. Duk abin da yake haƙƙi na Allah ne, haramun ne ki jingina shi zuwa ga wani. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'az bin Jabal, haƙƙin da Allah yake da shi ga bayi shine su bauta wa Allah, kada su haɗa shi da komai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa haqqul ibadi ala Allah", haƙƙin da bayi suke da shi ga Allah, Allah yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, kada yayi azaba ga duk wani wanda bai hada shi da komai ba a cikin bauta. Duk wanda bata yi shirka ba, to duk abin da za ta iya zuwa da shi gaban Allah a ranar alkiyama, ana kyautata mata tsammani wataƙil ko da ya zama sanadiyar zuwan ta wuta, an ɗan jijjirge ta, an tittike ta, an shishirge ta, ta ɗan yi kwana da kwanaki, ta ɗan yi shekaru, ana tsammanin wata rana za a iya wanke ta a dawo da ita aljanna. Ko da ba za ta daɗe ba ƙila a wuta, ƙila iya abin da za ta yi kamar shekara 750 a wutar jahannama. To wataƙil abin da in dai ta je ba da shirka ba, ana kyautata tsammanin wata rana za a wanke ta a dawo da ita ina? A dawo da ita aljanna. Mafi munin girman kuskuren da zaki shine ki je lahira da shirka. Ki yi taka tsantsan, ki yi taka tsantsan da game da abin da ya shafi shirka. Wannan kuma ba zai samu ba sai kun koma makaranta.
Da yawa akwai matsala a cikin ku game da abin da ya shafi zuwa makaranta. Makarantun nan kulliya, makarantun ne iyaye mata da ake budewa na dare da na rana, da yawa daga cikin ku sun yi karanci, ba sa zuwa, ba sa karatun, ba sa aiki da karatun, ba sa bibiyar karatun, ba sa biyayya ga waɗanda suke ba da karatun. Wannan yana daga cikin abu, wato ainihin kuskure mafi girma wanda zaki ki ruguza rayuwarki gabaki ɗaya. Wato yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake buga misali da shi a cikin Alƙur'ani mai girma na tsayuwa akan tauhidi. Duk wani daga cikin annabawan Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya turo su, wato assignment mafi girma da Allah ya ba su shine su yi kira zuwa ga tauhidi. To wanda ya fi tsayuwa akan kira zuwa ga tauhidin nan, sai kaga wurare daban-daban Allah yana ambata sai yana masa wato ainihin jinjina. A bisa misali muka ce dai kowanne daga cikin annabawa assignment mafi girma da Allah ya turo shi da shi shine tauhidi. Allah mana sarki ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haƙiƙa mun aika ɗan aika manzo ga kowace al'umma. Assignment ɗin da muka bashi mafi girma shine ya faɗa musu an ibudullaha wajtanibu tagut. Ku bauta wa Allah, su bauta wa Allah shi shi kadai, sannan su nisanci at-tagut. Abinda ake cewa at-tagut shine duk wani abu wanda za a bautawa ko a ɗauki haƙƙin Allah a bashi, shi wannan abun ya karɓa ya yadda, shehu ne ko waliyi ne ko wane ne shi, to idan ya yadda ya zama at-tagut. To haramun ne matsayinka na musulmi ya zama na a same ka cikin masu aikata wannan laifi. To annabawan Allah Maɗaukakin Sarki, daga cikin kiran da suka yi mafi girma muka ce shine tauhidi. Saboda mi? Saboda sun san umarni mafi girma da Allah ya bayar a duniya shine tauhidi. Hani mafi girma da Allah ya hani cewa a kiyaye shine shirka. Allah madaukakin sarki ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Allah ya ce ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi da komai. A Suratul Baqara, idan ka faro tun daga Suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, umarni na farko da Allah ya fara bayarwa a cikin Alkur'ani mai girma shine wato ainihin matsalar da ta shafi tauhidi, kiyaye haƙoƙin Allah. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Malamai suka ce shi kuma hani na farko da Allah ya fara hanawa a addinin Musulunci a Alkur'ani gabaki ɗaya shine shirka. Ita ce abu na farko da Allah ya fara yin wato ainihin hani da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Da wannan za mu fahimci girma da matsayin da tauhidi yake da shi a cikin addinin Musulunci. Malamai suka ce tauhidi nau'uka ne guda uku, abubuwan da ake so a kiyaye. Abu na farko, akwai abin da ake cewa tauhidin rububiyya, wato tauhidin kaɗaita Allah a cikin aikace aikacin shi. Ki yadda babu mai halittawa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah, ba mai azurtawa sai Allah, ba mai talautawa sai Allah, ba wanda zai iya maganin matsalolinki manya da ƙanana sai Allah. Ki yadda da wannan, ki gamsu da wannan, shi ake cewa tauhidin rububiyya. Mataki na farko, aya ta biyu a cikin Suratul Fatiha, Allah madaukakin sarki ya ambaci wannan tauhidi. Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Ka yadda Allah shine ubangijin talikai, ki yadda da wannan, shine tauhidin rububiyya. Tauhidi na biyu shine ake cewa tauhidin uluhiyya, kadaita Allah da ibada, kadaita Allah da bauta, kadaita Allah da roƙo, kadaita Allah da neman agaji, kadaita Allah wato ainihin wajen ayyukan da ya kadaitu da su. Wannan shi ake cewa tauhidin uluhiyya, shine ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman agajin sa. Wannan shi ake cewa tauhidin uluhiyya. Sai tauhidi na uku shine tauhidin kadaita Allah da sunayensa da sifofinsa. Shi kuma wannan aya ta farko a cikin Alkur'ani mai girma Allah ya bayanin wannan. Allah ya ce Bismillahir
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi, da sunan Allah, Ar-Rahman, mai rahama. Ki yadda Allah mai rahama ne, ki yadda wannan sifa ce ta Allah. Ar-Rahim, mai jin kai, ki yadda Allah mai jin kai ne. A cikin sifofin Allah akwai wato ainihin nau'uka ne guda biyu. Akwai sifar da ake cewa as-sifatul zatiya, akwai sifofin da ake cewa as-sifatul fi'iliya. Sifatul zatiya na Allah su ne sifofin da Allah baya rabuwa da su, kamar mi? Kamar rayuwa da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Daga ciki akwai ji da gani, kamar yadda ya ce laisa kamislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Daga ciki akwai ilimi, inna Allaha ala kulli shay'in.
إن الله بكل شيء عليم.
Daga ciki akwai iko na gaba ɗaya, inna Allaha ala kulli shay'in.
إن الله على كل شيء قدير.
Daga ciki akwai jibintan lamarin bayi, wallahu waliyun.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Waɗannan su ne sifofin Allah waɗanda ake cewa azzatiya. Akwai kuma sifatul fi'iliya waɗanda yake siffantuwa da su lokaci bayan lokaci, kamar yin gafara ga wanda ya so, sai ya so zai gafarta masa, kamar yin azaba ga wanda ya so, sai ya so zai masa azaba. Yu'azibu man yasha'u.
يعذب من يشاء ويرحم من يشاء.
Kamar saukowa a saman wannan duniya, hadisi ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan, cewa Allah madaukakin sarki yana saukowa a farkon dare ko ƙarshen dare, wato ainihin akan wannan duniya, ya nemi ina masu buƙata, ina masu roƙo a ba su. Wannan aikin da yake yi ya baro daga al'arshinsa zuwa wannan duniya sifa ce wadda take fi'iliya, wato lokaci bayan lokaci yake siffantuwa da ita. To duka ki haɗa guda biyu ki yadda da su. Allah ya ce yana da hannu, ki yadda da cewa Allah yana da hannu, kamar yadda ya ce innal ladhina yubayi'unaka.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Waɗannan tauhidin kashi na uku na sunayen Allah da sifofinsa wajibi ne ki yadda da su, ki aminta da su ba tare da yin tawili ko cin gyaran Allah ba. Allah ta'ala ya samu dace, ba mu ikon kiyayewa. A daidai wannan gaba ya kamata a ce na tsaya. Dama kamar yadda na ce muku shimfiɗa ne zan yi.